Menene gaskiyar batun da ke yawo a kafafen yaɗa labarai na cewa ƙasar Iran ta yi nasarar kashe shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu, wanda tsawon kwana 3 ba a ji ɗuriyar maganar shi ba, abin da ya ɗauki hankalin al'ummar ƙasashen duniya na cewa har yanzu ba a ji wata magana shi ba? Ƙasar Amurka ma ta tabbatar da cewa tsawon kwanaki 3 ba su ji wata magana shi ba. Sai a ranar jiya ne aka fitar da wannan faifan bidiyon wanda da ka kalle shi zaka san bidiyo ne wanda aka haɗa da AI. A cikin bidiyon zaka ga shugaban ƙasar da yatsotsi guda shidda. An tabbatar da cewa wannan tsohon bidiyo ne ko kuma bidiyo ne wanda aka haɗa da AI domin tabbatar ma duniya cewa yana raye. Har zuwa wannan lokacin dai ba a ji ɗuriyar shugaban ƙasar na Isra'ila ba tsawon kwanaki 3 tun wani bayan hari da ƙasar Iran ta kai wanda ta tabbatar da cewa ta yi nasarar kashe shi. Za mu tattauna wa'innan abubuwa, amma bari mu fara tattauna batun ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Yayin da dangantaka ke ƙara taɓarɓarewa tsakanin jamhuriyar Nijar da ƙasashen Turawa, ita kuma ƙasar Amurka na ƙara inganta dangantakarta da jamhuriyar Nijar. A ranar jiya ne wata tawagar ƙasar Amurka ta iso babban birnin Niamey, inda ministan harkokin wajen ƙasar Nijar Bakary Ya'u Sangare ya tarbi wannan tawaga cikin girmamawa. Abubuwan da za mu tattauna da wasu muhimman labarai a cikin shirin namu. Wata tawaga daga ƙasar United States, ma'ana ƙasar Amurka, ƙarƙashin jagorancin babban jami'in ofishin harkokin ƙasashen Afirka na ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Amurka Nicola Chikek, ta iso babban birnin Niamey a daren ranar Juma'a 13 ga watan Maris na shekarar 2026. Da isowar tawagar ta fara ganawa da ministan harkokin wajen ƙasar Nijar wanda ke kula da haɗin gwiwa da kuma 'yan ƙasar Nijar mazauna ƙasashen waje. Bayan haka kuma tawagar ta sake ganawa da Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine, inda ya karɓe su a cikin wata ganawa ta musamman. A yayin tattaunawa sun tattauna kan muhimman batutuwan da suka haɗa haɗin gwiwa da tsaro da kuma ci gaba da tattalin arziki tsakanin ƙasashen. Wannan ziyara na cikin yunƙurin ƙasar Amurka na sake jaddada girmamawa daga hukumomin jamhuriyar Nijar bisa ga irin jajircewar da suka yi wajen ganin ƙasar Nijar ta sami 'yancin kai da cikakken iko da kuma mallakar ƙasar Nijar, tare da duba sabbin hanyoyin haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu wanda za su kawo ma muhimman ƙasashen biyu wajen ci gaba da samar da harkokinsu a cikin wa'innan ƙasashe wanda suka haɗa da jamhuriyar Nijar da ƙasar Amurka. A yanzu haka dai an tattauna muhimman batutuwa wanda za su iya kawo babban ci gaba tsakanin ƙasashen biyu. Ministan dai ya karɓi wa'innan baƙin cikin girmamawa kuma ya kula da su kamar yadda diflomasiyya ta tanada. An gana ne ƙarƙashin jagorancin Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine tare da ministan harkokin wajen ƙasar Nijar Bakary Ya'u Sangare, sai kuma wata tawaga wadda ta yi rakiya babban jami'in harkokin wajen ƙasashen Afirka na ƙasar Amurka wanda ya sabka a babban birnin Niamey a ranar jiya. Kamar yadda kuka ji a farkon labaran namu, wasu bayanai da ke yawo a kafafen yaɗa labarai a yanzu haka a faɗin duniya baki ɗaya suna tabbatar da cewa ƙasar Iran ta yi nasarar kashe shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu a bayan wani hari da ta kai a ranar 12 ga watan ga wanda ya gabata, inda tabbatar cewa wannan hari ya yi nasarar kashe shugaban ƙasar, wanda har ya zuwa wannan lokacin tsawon kwana 3 ba a ji ɗuriyar shi ba, ba a ji ya fito a gidan talabijin ya yi magana dangane da wannan yaƙi wanda ake yi tsakanin ƙasar Amurka da Isra'ila da Iran. Al'amarin da ya ƙara girgiza duniya sosai, duba da cewa fa har yau ba a ji ɗuriyar shi ba. Wasu na ganin cewa lallai abin da ƙasar Iran ɗin ta tabbatar lallai sun yi nasarar kashe shi. Bayan haka ne fa aka fitar da wani faifan bidiyo wanda bidiyon da ka kalle shi zaka tabbatar da cewa wannan bidiyo da AI ne aka haɗa shi. Kamar yadda kake gani a cikin wannan bidiyon, zaka gane shi Netanyahu ga nan da yatsotsi guda shidda, kuma abin da yake faɗi a cikin bakin shi ba haka bidiyon yake tafiya ba. In dai kai ma'abocin kafafen yaɗa labarai ne, da ka kalli wannan bidiyon ka san bidiyo ne wanda aka haɗa. Shi ke ƙara tabbatar ma duniya da cewa ta tabbacin ƙasar Isra'ila, ko mu ce ƙasar Iran, ta yi nasarar kashe Netanyahu, kamar yadda ƙasar Iran ɗin ta ɗauki alƙawalin cewa fa ba za a kashe musu jagoransu gaba ɗaya ba kuma su ce su za su tsayar da wannan yaƙi, lallai sai an biya jinin wannan shahidin wanda ya shahada a wannan yaƙi wanda ake tsaka da yi. A yanzu haka ma an tabbatar da cewa a yau ma ƙasar Iran ɗin ta ƙara kai wasu hare-hare a ƙasar Isra'ila, inda ta tabbatar da cewa fa sai ta shahe ƙasar Isra'ila daga duniya. Wanda za na sa muku kaɗan daga yadda aka halba misilolin a wannan rana wadda muke ciki, ranar 15 ga wannan wata, da misalin ƙarfe 2 ne aka harba wa'innan misilolin, kuma za mu ga irin isar wa'innan misilolin da irin nasarar da suka ci yayin da suka sabka a ƙasar ta Isra'ila.
ولكن الله رمى. پرتاب موشک خیبر شکن با رمز مقدس یا فاطمة الزهرا، یا فاطمة الزهرا، یا فاطمة الزهرا. الله اکبر.